Wallahi rashin abinci da aiki, kaga wannan ya zube, wannan ɗakin ma wanda yara suke kwana babu. Wannan kafta za ka ga ba ta karkace. Shi ne abin da ya dame mu wannan tun goman ƙarshe ba shi da baya fita neman abinci. Yanzu ma za a kira matarsa ka ganta yanzu da 'ya'yansa huɗu. Ni kuma ga uku a gurina, wallahi sai mu kwana nawa ba mu dafa ba, wallahi wallahi shi ne kawai abin da tabban Allah nuna mana ruwa za su faɗi wa'annan. Duka da katanga da can ta baya da wannan su ne damuwar mu. Baya cin abinci, faɗuwarsa biyu kwanan nan.
Shi waye shi?
Wannan Bashir Muhammad Abdullahi.
Waye shi a gurin?
Ni yaro na ne.
Yaron ki ne?
Eh.
A nan gidan yake?
Eh, a nan yake, ga matarsa nan da 'ya'yansa a nan.
Ko a nan gidan ya
Eh, a nan gidan ya aure. Gidan babansa ne.
Yanzu me yake damunsa?
Eh to, yanzu ma zai muku bayani da kanshi.
A menene yake damunsa?
To shi dai ba ya yi rashin lafiya sosai kuwa.
Wace rashin lafiya ne?
Eh, irin taɓin hankali haka, amma shekara 11 kenan da yi ya warware, yana aiki a tashar. To kuma ya rubuta da kansa ya ce ya daina zuwa, shara yake musu a tashar.
Wace kafin ya samu rashin lafiya shara yake yi?
Eh, ina yi a ciki. To kuma ina yi da hakan sun aminta tunda ina da ƙoƙari, suna son sa a haka. To kuma da kansa ya rubuta ce ya ba aiki, kuma tun da ya bari ba a bashi ɗan wani abu ba. Tun daga sannan goman ƙarshe ke muke fama da rashin lafiya, ni ma kaina. Kwanciya ni kwana na 40 a kwance wallahi, saboda da yunwa da waye. Yanzu zan kira matar ka ga yadda in na fi tausayin ma yara da matar da shi ba abinci wallahi. Ka gani?
To kamar sau nawa kuke samun ku ci abinci a rana?
A gaskiya dai mu dai mu dafa, gaskiya ba ma dafa, sai dai idan an samu ɗan kuɗi kaɗan a siyo a takarda na 200, na 300. Yaran ma wallahi Allah kwana suke da yunwa. Har shi.
Waye yake tallafa?
Wani? Eh to ina yin rubutun sha haka, muna kuma taya mutum ya kawo bararsa mu rubuta masa mu ya sha, ko kuma ka ce mu kuma muna saukar Ƙur'ani. To yanzu wannan garin ba a zuwa ko rubutun sha ko irin na ciwon zazzaɓi, wallahi ba a zuwa. Wallahi Allah. Wallahi kaji dai matsalar mu. Wallahi kam. Wallahi ko biyar, na rantse da Allah ko biyar. Wanda ya kawo ko 2,000 ko 5,000 ko 1,000 ba a taɓa bamu ba. Sai dai wannan dai in suka dafa maƙotan nan da wannan gidan da wancan mai rumfa suna bamu. Amma ko wannan da muke takara mu taɓa cin abincin sa ba.
Bayanin dai da za mu yi, muna neman taimako, a taimaka mana don gaskiya muna cikin wani yanayi.
Wane yanayi kuke?
To ai ka ga yanzu wajen ya kusa shekara tun da tun cikin azumi ba inda ike zuwa, yana zaune. Kuma ka ga ga yara, ga makaranta, ga yau da gobe. Mutum yana fita ma wacce Allah ya cika, balle ba inda yake zuwa.
Me ya hana shi?
To rashin lafiya dai yayi. Tun daga rashin lafiya kuma shikenan. In an ce yanzu i fita, sai ya ce in ya fita ana cutarsa haka a hanya, ba zai fita ba. Sai ya ji tsoro. Yanzu ma ba inda yake zuwa, don ko masallacin da yake zuwa ya daina zuwa. Yana gida, ba inda yake fita. A zaune yake a gida. Huɗu ne. Maza biyu ne, mata biyu. Haka dai ake mun maleji haka, abin da Allah ya nufa. Ai duk dai muna dai ɗan maleji dai a haka dai, muna ɗan samu dai ɗan sana'a dai ta hannu hakan an samu aikatau muna ɗan yi. Kamar gyaran soɓo a nan unguwa ana yi haka dai, muna ɗan karɓa mu ɗan gyara da haka mu samu abin da za mu ci. Amma dai makarantar dai yara ta dakata gaskiya. Muna roƙon dai a taimaka mana saboda halin da muke ciki. A taimaka mana don Allah don Annabi, a taimake mu kamar yadda Allah ya taimaki kowa, mu ma muna neman taimako.